Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 33. Murmushi ya saki cike da barakanci ya ce, "Amarya, right?" Jingina da jikin motar ta ba tare da ta amsa ba. "Kina da kyau amarya, mijinki ya more." Kawai ta iya fartawa, dan kalaman ya yi mata girma. "Wani abu ke so a gare ni?" "Eh, what is it?" Da za mu koma cikin rumfar ta, ina ga maganar zai fi armashi. "Okay, Shari." Bayan sun zauna, Labiba ta gaishe shi cike da girmamawa, lambarin da ya kara mata kima a idanunsa kenan, har ya ji kunyar kalaman da ya ambata mata ɗazun na cewa tana da kyau, mijinta ya more. "All ears, amarya," ya furta kai tsaye. Gyara zama ta ce, "Ka san Dr. Hamid Hayatuddin?" Shiru ya cikin zurfin tunani, zuwa can ya girgiza kai alamar bai san shi ba. "Amma kaga shi ya san ka, har ya sanar min kai yaron aminiyar umman ce. A wani gari yake?" Kaduna. "Yana da brother Mahmud ko?" "Yes." "Oh, yanzu na gane shi. Ai ya dawo daga UK zai yi aure, matar ma yar nan garin ce. Insha Allah zan halarci ɗaurin auren saboda Mahmud abokina ne, amma da dan ta Hamid din ne ba zan je ba." "Saboda me ba za ka je dan shi ba?" "Bai da kirki." "Rashin kirki me yi maka?" "Ya tafi min da Ruhi UK. Bayan na dawo daga can na gane ita, na gani da wata mai kama da ita, bisa bayanin da Mahmud ya min akan tana tare da shi a can." "Wace ce haka?" "Ruma Sa'u, my life," ya ambata cikin limshe idanu. Zama ta gyara ta ce, "Dama akan zancenta na zo gare ka fa. Kin samu labarin ya dawo tare da ita ne?" "A'a, ina dai son sanin wace ce ita, me ainihin dangantakarsa da ita, kuma me silar da ya haddasa samuwar bacewar tunaninta. Ke wace ce a gare ta?" "Amaryar Dr. Hamid, insha Allah. Kaga nan ba da jimawa ba zan zama real aunty nata." Idanu waje yake dubanta, ta motsa kai alamar tabbatar masa da hakan. Miƙewa zai tafi, ta sha gabansa tare da haɗa hannayen ta wuri ɗaya. Ta ce, "Na roƙe ka don girman Allah ka sanar da ni labarinta, domin ɗazu muna tare ya ga fitowarka yake faɗa min ka san komi game da rayuwarta. Na san wani dai, amma ba komi ba. Please, sanar da ni wanda ka sani." Shin jin sa amfanin me zai maki? "Zai taimaka min ne wurin warwarewar abin da ya shige man duhu." "To in haka ne, ki nemi angon ki Hamid ya warware miki, domin ya fi ni sanin wace ce Beauty." Yana faɗar hakan ya wuce saɓe da Sajid, ƙaramin yaron Safiya. Da ido Labiba ta raka shi cikin ƙara shiga sarƙaƙiya. Jiki a sake ta koma part ɗin mami, inda ta same su sun gama shiryawa don har sun gaji da jiranta, suna shirin tafiya. "Afwan mami, ku bani minti 10, kaya kawai zan canja. In dai biki sauri ba wucewa zami." Da gudu ta yi upstairs, Jawad da Little Roma na yi mata dariya. Hamid ya sauka birnin Makka da misalin ƙarfe 11 na dare. Dare ya ɗauki taxi zuwa asibitin da Rauda ta turo masa adres nasa. A bakin ƙofar ɗakin ya tsaya ya kira lambar Rauda. Lokacin tana zaune riƙe da carbi, tana ɗauka ya ce, "Gana a ƙofar room ɗin." Da sauri ta miƙe ta buɗe masa, ya shigo kallon ta sai kawai ta fashe da kuka mai sauti. Rike hannunta ya cikin jarumta ya ce, "Ya isa kukan haka, kada ki samu matsala." "Uncle, dole in yi kuka. Ka gafa har yanzu da oxygen take shakar numfashi, sama da awa 6 kenan ba ta motsa ba. Shin ta yaya ba zan yi kuka ba? Wallahi na tabbata da za a auna blood pressure ɗina tabbas da ban rasa hawan jini, saboda kaina har wani girma na ji ya ƙara saboda da tsabar ciwo." "Ya salam, sannu, bari in duba ta na gani sai na dawo kanki." "To uncle." Ya isa gaban gadon da Ruma Sa'u ke kwance, numfashinta na sauka da ƙyar. Cire oxygen ɗin ya sai ko ta ja ajiyar zuciya, sai kuma tari ya biyo ba. Ya ɗora hannunsa a saman ƙirjinta da ke yin sama da ƙasa, ya soma dannawa a hankali yana kuma ambatan sunarta, "Mai Ruma." Bude idanu ta wanda kuka suka kankance, ya sakar mata murmushi. Ta kuma kulle ido ta motsa baki can ƙasa makoshi ta ce, "Mama na bata rasu ba ko uncle?" Hamdala ya ambata ganin addu'arsa ta karɓu, ta dawo hayyacinta ba tare da ta manta da su ba. "Rauda, kirawo likita don ba shi haƙƙinsa." "To," ta amsa tare da ficiya da sauri tana mai cike da farin ciki. A bakin ƙofa suka ci karo da Dr. Mutallif zai shigo a hanzarce. Ta riƙo hannunsa ta janyo sa ciki tana nuna masa Ruma Sa'u, saboda murna ya hana ta furta kalma. "Alhamdulillah," shine kalmar da ya fito a daga bakin likita. Hamid ya miƙo masa hannu suka yi musabaha, daga nan ya soma masa bayanin ainihin lalurarta, wanda a nan likitan ya kuma gano daga inda matsalar ya samu asali. Ganin komai nata ya dawo daidai.
Da gari ya waye, Dr. Mutallab ya ba su sallama. "Uncle, ya tabbata dai mama na ta rasu ko?" Ta furta cikin sauke kanta saman shoulder nasa, hawaye na bin cheek ɗinta. "Mai Ruma, me yasa ba za ki zamo mai tawakkali ba? Mama addu'ar take so, ba yawan kuka ba." "To uncle, amma da gaske ni na haifi jaririn nan?" "Ki yi shiru don Allah, sai mun isa masaukin ku kya ci gaba da yi min tambayoyin." Shiru tai tare da janye jikinta, ta soke kai tsakankanin cinyoyinta, tana kuma tuno dukkanin rayuwarta na baya, har wanda ta yi tare da su momi. "To ka kira min momi na." Ta kuma furtawa, murya tana rawa. Shi ma sai mun isa. Kuka ta kuma fashewa da shi tana cewa, "Na tabbata mara gata, ƴar kwararo, shegiya wacce ba ta da uba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Ya Allah, ka yaye min wannan duhu, haske ya maye gurbinsa. Amin Ruma." Rauda ta amsa a cikin kuka domin kalaman sun raunana mata zuciya ainin, sannan cike take da son sanin inda suka dosa, amma ba halin tambaya. Ganin yadda Hamid ya tsare gida ba alamar wasa. Suna isa fice ba tare da ya saurari Ruma Sa'u ba, domin bai shirya amsa mata tambayoyin da ya san bai da cikakkun amsoshinsu ba. Rauda ta yi ta rarrashinta a kan ta shati, amma ta ƙi ko kallonta. Haka nan ta ƙyale ta, ta koma gefe ta zuba tagumi, hawaye na bin cheek ɗinta. Hamid bayan ya fito, direct asibitin ya koma. Ya samu dakto ya masa bayanin abin da yake da buƙata. Take ya bashi fefa mai ɗauke da tambarin asibitin. Ya rubuta maganin da yake buƙata. Ya yi masa godiya ya fice zuwa pharmacy. Ya siyo maganin ciki har da na bacci. Ya koma masaukin su, wanda har lokacin Ruma Sa'u bata daina kuka ba. Riƙo hannunta ya miƙar tsaye, sannan ya ja ta zuwa saman gado, yana kallon cikin idanunta ya ce, "Waye ni?" Kau da kai ta cikin shashsheka ta amsa, "Uncle Hamid." "Wani matsayi nake gare ki? Yaya kuma uba. Kin yarda ba zan cutar da ke ba?" "Eh." "To ki shiru ki daina kuka." "To amma zuciyata ce ta kasa haƙura da son ganin mamana. Sannan ta ce za ta bani labarin wace ce ni, wataƙila har da inda dangina suke." "Duk zaki san su ba da jimawa ba, saboda akwai alama mai ƙarfi da ta bar miki. Sannan ta yi bayanin idan kin girma a baki, saboda domin ki ta yi." Tashi zaune ta da sauri ta kama arm ɗinta da ƙarfi ta jijjiga, wanda sai da rintsi ido. "Da gaske uncle, mama na ta bar ma abin da zan gane dangina tare da sanin nasabata?" "Eh, amma ba zan baki ba har sai kin ci abinci, kin yi wanka, kuma kin daina kuka." "To uncle Allah, na bar kuka. Sister, haɗo min tea zan sha." Ta ambata cikin kallon Rauda. Miƙiya Rauda ta yi jiki a sanyaye. Tana gama shan tea ɗin ta faɗa wanka. Ko da ta fito bata samu Hamid a ɗakin ba, bayan da sanya T-shirt mai dogon hannu tare da skirt shi ma dogo, sai ta zauna ta zuba tagumi. Shigowar Hamid ya sa ta yi hanzarin cire tagumin. Magani ya bata, babu jimawa kuwa barci ya ɗauke ta. Sai lokacin ya sauke ajiyar zuciya ya fuskanci Rauda domin jin dalilin faruwar lamarin. Kaf ta sanar masa da abin da ya faru. Jinjina kai yana nazarin inda zai gano tijararren mutumin kwa. "Za ki gane kamanninsa?" Shiru Rauda ta yi na wani lokaci, sannan ta ce, "Yana kama da Muktar sosai. Wallahi sai yanzu na gano da fuskar wanda yake yi min kama." "Waye Muktar?" "Shine wanda kai mata faɗa a kansa, ana gobe za mu taho umara." "Oh, wanda suka haɗu a wajen masallaci?" "Eh shi. A ina kenan zan same sa?" "Ban sani ba, amma dai kamar Ruma na da lambar sa, duk da ta ce ta yi blocking nasa. Bari na duba wayar in gani." "Ok." Ya duba, bai yi nasarar samo lambar ba, saboda bayan ta yi blocking nasa sai kuma ta yi deleting. Ta goge. Ya furta cikin dafe kai. "Tabbas bayan gama wayar ku ne ta goge lambar." "Ok, yanzu tashi ke ma ki wanka, ki ci wani abin. Zan sanya a kawo muku abinci, daga nan zan nemi masauki." "Ta uncle." "Sai ka dawo. Amma a bar zancen abincin nan, don ban jin zan iya ci." "Oh, ke ma kina son zama Ruma kenan?" "Ba haka ba ne uncle." "To yaya ne?" "To kawo din zan ci." "Very good, aminiyar Ruma." Murmushi ta tare da shigewa toilet. Matsawa gaban gadon ya sauke wa Ruma Sa'u ba a forehead ɗinta, ya dire a cheek ɗinta, sannan ya fice yana mai jin sanyi na ratsa ruhinsa. Awa 4 ta samu tana barci, wanda ke cike da mafarkan mamanta cikin wahalar da suka sha. Hakan ya sa ko da ta farka da kuka ta tashi cikin cewa, "Shikenan mamana, kin tafi kin bar ni cikin ciwon zuciya na rashin ganin ki." "Dan Allah Ruma, ki yi tawakkali ki bar ma Allah. Maganar uncle ne, ba kuka ya kamata kina yi mata ba. Addu'ar neman rahamar Allah ya fi dacewa da kina yi mata. Insha Allah tana gidan aljanna."
Allah ya so haka Rauda. Na gode da addu'a tare da tunatarwa. Babu komai Ruma, ai lamarin ki nawa ne domin mun zamo yan uwa tamkar na jini. Motsa kai ta cikin jan hanci ta ce, "Mamin's little jinin mamana ce, saboda kamar su da juna ya ɓaci. Ashe dalilin da yasa kenan nake yi mata ƙauna mara iyaka? To in haka ne, ta ina suka haɗu alhalin ita bata rayu a Najeriya ba?" Waɗannan tambayoyin yana cikin diary ɗin mama wanda momi ta tsinta da jima'a. Hamid ya ambata yayin da ya shigo riƙe da manyan ledoji, kuma furtawa yayi kawai don kawo ƙarshen tambayoyin. Kallon Ruma Sa'u ta sai ta kau da fuska tare da janyo ƙaramin hijab da zira ta zira, lamarin da ya bawa Rauda dariya. Shi kam Hamid samun kansa ya cikin jin harbawar ƙirji, domin abin da ta yi ya tuno masa da wani babban lamari da yake ta dannewa yana ɗora shi a mahallin da ba nasa ba ne ba. Uncle, ka zo ka bani labari na tun daga farko har zuwa yanzu. Duk da na tuno baka san farkon ba, tsakiyar ka sani, to sanar da ni shi. Ajiyar zuciya ya sauke ya tako Rauda ta yi hanzarin tashi ta amshi ledojin. Ki ware wanda za mu ci yanzu da wanda za a sanya a firij. Insha Allah zuwa jibi za mu wuce Najeriya. Tare da Ruma? Eh, tare da ita. Zan tafi Rauda domin momi ta buƙata haka. Zan bi ku to, ba matsala, amma sai idan daɗin ki ya amince. Zan kira shi anjima, insha Allah zai amince tunda ya san ka kuma yana yawan yabawa natsuwarka. Hatta da momi na ji tana yabanka duk da ba taɓa ganin ka ba. Lalle dole ne godiya da wannan yarda mai faranta ruhi. Uncle kenan namu mu kaɗai ko diya Ruma? Harara Ruma Sa'u ta cillo mata ta kyalkyale da dariya saboda ta san laifinta na danganta uncle da cewa nasu. Aya, ku zo mu ci abinci. Ina son fita don kammala mana shiri, sannan har Madina zan shiga don yin magana da shugabannin makarantar ku. Ok, amma na san ba za a samu matsala ba saboda mun kammala jarabawar mu. Dalilin da yasa kenan muka samu damar zuwa Umara. Ashe sanadin warwarar lamar ne ma. Tabbas wannan sanadi ya yi mana daɗi ko bebin daɗi? Bai yi min ba, ta amsa cikin tura baki. Waye Ruma? Rauda ta tambaya a hanzarce saboda ya janyo mara raɗaɗi a zuciya. Sannan na jiyo muryarsa amma ban yi nasarar ganin fuskar shi ba. Wa kenan? Wanda ya yi min fyaɗe. Da sauri Rauda ta miƙe daga zaunen da take ta isa gabanta, ta kamo hannunta bakinta na rawa ta ce, "Wane maganganu ne kike yi, Ruma? Wallahi tun jiya na kasa samun natsuwa game da zantuttukanki. Dan Allah ki daina ambatar su domin suna jefa ni nisan nisan tunani." Shikenan Rauda, na bari. Idan daɗi ya amince kika biyo mu, za ki san wace ce Ruma Sa'u, diyar Ruma Sa'u. Baby, wa ya sanar maki cewa sunan mama ke na Ruma Sa'u? Hamid ya cilo mata tambayar. Shiru ta zuwa can ta soma ba su labari har inda ta jiyo barayin nan na shirin kwakulewa mamanta ido, zuwa inda ta ga mamanta kwance a cikin jini babu numfashi. Kuma tana kaiwa wurin ta kwalla ihu ta miƙe. Hamid ya riƙe ta sai ƙoƙarin kubciya take yi, ya ƙi sakinta. Rauda na gefe tana tofa mata addu'a. Shi ma Hamid yana yi. Cikin ikon Allah ta daina fisge-fisgen. Ta lafiya a jikin Hamid tana sauke numfashi. Agwata ya cikin sigar rarrashe ce, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe to ya zamo mai yarda da ƙaddara, kairan ko kishiyarta. Gyada kai ta yi cikin lumshe manyan idanunta da suka kankance. Ruma, ina son ki bar wa Allah lamaranki domin shine ya san manufar samuwarki, sannan wannan ibtila'o'in da kika faɗa ya samar da su tun kafin a yi tsirin halittarki. Don haka miƙa godiyarki gare sa shine zai kai ki ga matakin nasara. To uncle, hakan zan kasance cikin gode masa tunda ya haɗa ni da ku masu yi min ƙauna tamkar ni ɗin jinin ku ce. Ke jinin mace Ruma, domin momi da daɗi sun sha sanar da Mahmud matsayinki ya wuce duk inda muke tunani. Ke diyarsu ce na haƙiƙa domin ƙaunar da suke yi wa marigayiya Ruma Sa'u shine ya dawo kanki. Wai mama na? A'a, diyar momi ce wadda tana a raye, ko za ki girme ta ba zai fi da shekara 1 zuwa 2 ba. Uncle, dan Allah ka kai na gida na kwanta cikin momina. Can mai Ruma, zan kai ki domin ita ma abin da ta ce min kenan. In yi maza na kawo ki gare ta ko ta iso da kanta. Marmashi Ruma Sa'u ta saki a karan farko tun bayan da dawowar tunaninta. Na yi wa Little Ruma alƙawarin ina isa zan haɗa ku, kin ga na manta. Kyale ta, ai suna da namba ta, me yasa ba su neme ni ba? Saboda suna can shagalin biki ya rufe musu ido. To wallahi ko na koma ban zuwa bikin, kuma in ka matsa min ma sai na je in yi ta ma kuka in ki cin abinci. Kai Ruma, wallahi kai ɗin mamar rigima ce.
Laura ta ambata a cikin dariyar yadda Hamid ya yi jagwale yana kallon Ruma Sa'un, ya kasa cewa komai. To masu saurare, a nan za mu dakata.